Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Kun dai jiya an ɓaɓɓaci uban Murtala Bello. Haka ne ko ba haka ba? Da wanda ya kwara da wanda ya ramawa azzalumi. To insha Allah mu ba za mu yi zagi ba. Saboda zagi ba tarbiyyar manzon Allah ta ba. Annabi bai koyar da zagi ba. Waɗanda kun kaji sun ce manzon Allah na zagi, billahi allazi la ilaha illa huwa, ƙaryata sun kawo manzon Allah. Su sun san ƙaryata suka yi, masu sauraron su sun san ƙaryata suka yi. Amma abinda zai baku mamaki, don Allah ya kamata malamin addini ya siffantu da ƙarya? Ya kamata ya siffantu da ƙarya? To da wanda ya shirya abubuwan da waɗanda an kasa, ina jefa musu ƙalubale, wallahi ku shirya, don in ba da gaske kuka yi ba, Murtala Bello da gaskiya kai. Kun san duk abin da ya kawo wannan abin shine maganar da Murtala Bello yayi akan 'yan siyasa, wai ku diba malamai na addini ahli sunna aqida guda, wai yanzu akan ɗan siyasa sun yarda su yanke duk alaƙar da a tsakaninku, su yi ma ƙarya, su yi ma ƙazahi akan wani ɗan siyasar da jibi in siyasar ta wuce babu ruwa ne da su. Magana ta wani na ce da Bola Ahmad Tinubu da Atiku Abubakar ba su cancanta ba, wallahi ko su sun san ba su cancanta ba. Haka ne ko ba haka ba? To shi na an ka samu wasu na can suna guggunniya. Abinda Murtala Bello ya ce kwangilata, duk wanda ka je na talla Atiku Abubakar kwangilata an ka bashi, duk wanda ka je na talla Bola Tinubu kwangilata. Tsakaninku da Allah ba barawo kake ba, an ce shege barawo mi ruwanka. To mi an na guggun, don Allah na yi ta'ayini na ce wani an ka ba kwangila. To duk wanda kun ka je na guggunniya, ashe ya san ya amsa. Haka ne ko ba haka ba? Don haka sai an ka samu shi ma tsohon wanda ka shirya makircin sai hito ya ɗumumuwa kawa mallamai jiha'i, kayi kaza kayi kaza, to in an ba da kwangila an yi kaza, sai mu ce a'a tsoho, wallahi ka kama kanka, ka kama kanka. Yanzu don Allah in sun san kunya ya kamata ma su yi magana. Yanzu ba na faɗa na ce manzon Allah bai zagi ba, sun wa manzon Allah ƙarya ko ba sun manzon Allah ƙarya ba? Hadisai ingantacci sahabban manzon Allah sun kace annabi bai alfasha. Wai su abinda jahilcin su ya nuna musu su ce kaza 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 kaza, wai shi ma addini na. Misa in ka tambaye su sai su ce Abubakar ma yana yi, manzon Allah ma yana yi. Wallahi jahilcin kuna ya nuna muku hakan. Abdullahi bin Amr bin al-As, hadisi a Buhari da Muslim, yace lam yakun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fahishan wala mutafahishan. Manzon Allah bai kasance mai alfasha ba ko bai kasance mai koyon alfasha ba, domin alfahish wanda ya siffantu da alfashat, almutafahish wanda ka ƙoƙarin koyon alfashat, ko ana yi yana jin daɗi. Don Allah Abdullahi dan Amr bin al-As ya ce manzon Allah bai alfasha, duk duniya wanda ya ce annabi na yi muna yadda. Ga hadisai nan, hadisin Abi Darda, hadisi ne hasanu. Shi ma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ma min shay'in asqalu fi mizanil abdi yawmal qiyama min husnil khulqi. Ba wani abu da yafi nauye sikelin bawa ranar alkiyama kamar kyakkyawan ɗabi'a. Sai manzon Allah ya ce wa inna Allah yabghidul fahishal badhi. Allah yana ƙi, in jiwa, in ji manzon Allah yana ƙin mai alfasha badhi. Sun ka ce huwa allazi yatakallamu bil fuhshi, wanda yake maganganu na alfasha, maganganun da kuka yi kutuban ma Allah kuma ƙarya siffa kuta. Mi ka nuna haka? Sun yi magana akan gidan sarkin musulmi, suna cewa wai ana son a kada kimar gidan shehu. Don Allah wannan tsohon in ya san Allah ya kamata ma shi magana. Duk wanda kun ka sani Najeriya, ban san wallahi wani mutum da ya kaskanta gidan Shehu Usmanu iri ne ba. Kun san dalili? Wallahi abin da ya ce sarkin musulmi giya ya kasha. Tasha ka zo ka isko dan tasha ka ce mai ya faɗi wannan magana, tsakaninku da Allah yana iya faɗin wannan magana? Yace sarkin musulmi cikin gidan nan na Muhammadu Bello ya kasa mata. Don Allah irin wanga ya kamata a ce yana koyar da tarbiyya? A kurbace ne in kawo inda ya faɗi maganar. To abin da ya kamata ku sani, ɗabi'a ta tasu duk kun ka saba da su abubuwa uku ko zuwa huɗu. Na farko su yi ma ƙarya, su yi ma ƙazahi, su yi ma jifa'i, su kawo ababen da duk duniya ta san maƙaryata na. Ku bari in baku misali. Da 99 zuwa yanzu gwamnoni nawa mun kai jihar Sokoto? Gwamna uku. Ba wanda ba su wa irin wannan jifa'i ba saboda bambanci na siyasar banza. Gwamna na farko 99 shine Attahiru Dalhatu Bafarawa. Wannan tsohon ya daga Bafarawa ya kawo tarihin da shi ya san ƙarya ta ya kai, ɗiya ne sun san ƙarya ya kai, duk duniya ta san ƙarya ta ya kai. Kusa abin da yace a fara sallah gidansu Bafarawa ga uba ne an ka fara, kakanai arne na kafiri na kafiri na asali dan Nijar ya taso shige yayi ga matar ƙane ne.
Don Allah irin wannan mutum ya kamata ma in ya san kunya yana buɗe baki ne. Yace shige yayi ga matar ƙane ne an ka koro shi ya taho ƙarshe wata gona an ka bashi da tulu nan gera. Gona ake kira Bafarawa, wanda wannan tarihin duk wanda asa ya san ƙarya ta yayi. Don Allah akan siyasar banza malami zai sifantuwa da ƙarya. Amma kun san abin kunya, da ƙarshe ya zo da abu ya kai inda ya kai yayi rantsuwa da Allah Bafara ya ɗauko haya ƴan Shi'a da Zaria su sun haka shi Mallam Umaru ɗan mai Shi'a. Don Allah wannan mutum ya kai makaryaci ko bai kai ba? Kun ji ta ɗaya? Duk kun san abin da yasa yaka waɗannan abubuwa saboda siyasa, ya daɗaɗa ma wani ɗan siyasa rayuwa. Me yasa yawa Bafarawa wannan cin mutunci? Bafara bai bashi kuɗi ba. Wa ya gadi Bafarawa? Alu Magatakarda. Shi da kai ne ya yayata yana cewa Alu a ahli sunna ɗan uwa ne, Alu akaza, da yake duk taron da ba ta Allah ba. Kun san abin da ya biyo baya? Da shi Alu Wamakko ya kafa gwamnati sai ya jawo shi ya mai SA. Ana nan sai ta koma wacewa. Wallahi duk taron da ba ta Allah ba ƙarshen ta za a rabu baran-baran. Kusa abin da yayi? Suna wacewa wallahi sai ya ce shi ma Alu da Dogon Duci. Dogon Duci ina take? Nijar. Ya ce uba ne da kalme ya taho can Dogon Duci ya gamu da wata ƴar garuwa ta yi cikin shege. A kurbace ne in kawo inda ya faɗi maganar. Wajen kusan tataccen makaryaci na. Ta yi cikin shege an rasa mai ɗaukar ta, wai can dai an kai ruha-ruha an ka ɗaura auren, don haka ɗan Nijar na kuma in an ka gama zaɓe zai aza mai kalme ya meshe shi. Don Allah wannan ya kai makaryaci ko bai kai makaryaci ba? Ƙarshe daga baya ya dawo ya ce liwaɗi ya kai. Ya faɗi haka ko bai faɗi ba? Ya ce ba zargi ya kai ba, confirm a gare yana da yaran da ya yi kaza da su. To kun san abin da an kaskanci? Sai mun kaga kwanan baya za a aurar da ɗiya ne ya kira Alu ya ce shi alliwalinsu. Alu shi awwaliyin ɗiyanai, ka san mutum na liwaɗi kan bashi ɗiyanka ya zama waliyin su. Ana iya kawo shubha ya ce ai wani an ka jibinta sai ya jibinta shi ɗiyan biyu na sai ya koma bayan an ƙare guda an ka ce ga ta biyu ya ce ko yanzu Alu a ubanta. Saboda mi? Shegiyar naira. Kuna fahimta? Saboda haka mallan ɗan naira ta Allah kake wallahi ka shirya. Kun san abin mamaki? Wane ne gwamna na uku? Aminu Waziri Tambuwal, gwamna da annan yanzu. 2015 da an ka tsaye da Aminu Waziri Tambuwal ya ce guntuwar karuwa ƴan wazihata ta gama rarraban munta ta dawo kakku zaɓi ɗan liwaɗi. Shi ma a kurbace ne in kawo inda ya ce ma Aminu Waziri ɗan liwaɗi na. Ya dawo ya ce Aminu ɗan giya na, wannan yasa gwamnan jihar Sokoto ya yi rantsuwa da Allah bai taɓa shan giya. Kuna fahimta? Saboda mi? Saboda ya ce ɗan giya na. Duk akan mi? Akan siyasar banza. Shi da ka bashi kuɗi yanzu yana wa wani ƙazahi. Kuna fahimta? Ku bari in ƙara muku. Kowa ya ji shi, kowa ya ji shi yana cewa wai ko reza ya sa yanki jikin Buhari in ɗana shi na magana, me yake son ya ida sako? Yawa Buhari campaign. Wallahi ƙarya shi kai. 2015 da 2019, 2019 wallahi bai yi Buhari ba. Lokacin da ya yi Buhari 2011, lokacin an kai ta jawo ayoyi bambancin kafiri da musulmi, 2015 da Sambo da Bafarawa su yabbi har yake ta raddi ga wani gwamna, shine gwamnawa Wamakko, yana cewa wallahi ko takalmin Sambo ya hika. Yana cikin mallaman da an ka zarga kuɗin da Jonathan ya basuwa an ka zo da su an ka raba ma mallamai, yana cikin mallaman da an ka zarga. Ina nan da kasa inda ya fito yana raddi akan zargin da an ka mai an bashi kuɗi. Ashe 2015 yayi Buhari? Bai yi Buhari ba. 2019, abin da ya kamata ku sani, 2015 wa dan takarar gwamnan jihar Sokoto? Aminu Waziri Tambuwal. Da waye yayi takara? A'a, Sanata Abdallah Wali. Su Bafarawa da Sambo su sun ka ɗauko Wali. Alu Magatakarda shi ya ɗauko Aminu Waziri. Don haka wannan lokaci cewa jam'iyyar Buhari jam'iyyar ƴan liwaɗi ta. Yayi iyawayi ne. Kuna fahimta? Wurin ganin bata kai ba. Don haka Aminu Waziri lokacin ya kafa gwamnati Wali ya kwaɗi. Da an ka zo 209, kuna fahimta, 2019 sai kuma Aminu ya sake tsayawa takara tare da Ahmad Aliyu. Kuna fahimta? Aminu ƙarƙashin suwa? Ƙarƙashin su Bafarawa. Ahmad Aliyu ƙarƙashin suwa? Ƙarƙashin suwa Mako. Wannan lokaci wa yayi? Aminu yayi. Tsakaninku da Allah zaɓe biyu, da zaɓen harko da Buhari ya ci da zaɓe na biyu, duk yayi Buhari. To me ya kawo shubha? Shine lokacin da Buhari ya ci zaɓe ya san yayi shi 2011. Don haka shi Buhari ya aza ana nan tare sai ce a ɗauko mai shi.
Don haka da an ka ɗauko mai shi, ya tattauna da shi, ya bashi ɗan abin da zai bashi, an kai mai alƙawalin muƙami, ya dawo gida yana jiran a ce ya kawo takardu ne, sai 'yan APC Sakkwato, kun san na faɗa muku maƙetata na. Sai sun ka zabura sun kai can sun ka ce wallahi faɗa yayi da mu baka bashi muƙamin mu. Faɗa yayi da ku, faɗa yayi da mu, ka saurari kasusuwa bayanan da ka je na yi ma kamfe 2011 na yanzu da ka ci wallahi bai ka ba. Da Buhari ya ce to ai ta batun maganar. Shi yasa kun ka ji da ya motsa yana zagin Buhari. Ban taba ganin makaryacin tsoho irin Buhari, akwai makaryaci irin ka. Bayanan sun hito ko ba su hito ba? Bayanan sun hito ko ba su hito ba? Dun Najeriya akwai wani malami da muka kiyayya da shi yana kiyayya da mu irin Mai Kwano? To duk kiyayyar da muka yi da Mai Kwano wallahi ba za ta samu ya mai ƙarya ba. Sama da shekara 20 yana tare da Mai Kwano, rana guda sun ka saba ya ce liwaɗi Mai Kwano kai. Shin ka san shi na liwaɗi ka zauna da shi shekara 20? Don haka ni ina nan ina jira a bada tarihin kakana da uwata da kakata. Saboda haka kan ma wai wani ya sa baki ne, don Allah duk wani malami da an wani wuri ya kama baki ne. Yanzu ba karatu na aka yi ba, bayani na muka yi, balle ku ce an saba. Yanzu ba mun aje manhaji yanzu. Saboda haka ina yi muku rantsuwa da Allah, wannan so mata ina da abubuwa da nika son in zazzage akan wannan tsohon. Don haka in sun kai wannan Alwajiz din, in ta kama in na taho jaye shi ɗaya zan yi. Don haka mun fara, ina jiran su zo su ce wani abu jibi in ɗora, ina da maganganun da nika son in hito da su. Saboda haka abin da ya kamata tsoho ka ji tsoron Allah. Akwai maganar da sun hakawo, sun ce 207. Kuna fahimta? 207. Kuna fahimta? 2007 Murtala Bello ya yi wa'azi, ya yi kaset, ya soki wane. Wannan gaskiya na. Kaset ɗin kuma yana nan. In buƙata ta kama zan ba 'yan social media su saki kaset ɗin ajiya. Wallahi abin da na faɗi cikin kaset ɗin har gobe ina nan akai ne. 207 zuwa yanzu shekara nawa? Shekara 15. Lokacin wallahi wasu daga cikinsu shi'a suka yi. Wasu daga cikin yare-yaren da yaka amfani da su wallahi lokacin shi'a suka yi, ba su ko tare da ahlus sunna. Kuna fahimta? Duk wanda a ɗan shekara 30 cikin su lokacin shekara ta 15 bai kusan ciwon kai ne ba. Irin haka da kun ga 'yan siyasa sun hito, irin haka na ni yi wannan kaset, ni yi bayani filla-filla, ya ruɗa garin Sakkwato. Ni usulubin ba yau na da fara haka ba ko jiya, wallahi shekara 20 ina wa'azi haka usulubi na yake. Kuna fahimta? Domin wannan kaset ɗin da ni 207, kuna fahimta, 207 in ka ji shi wallahi za ka rance da Allah jiya na ne shi. Kuna fahimta? Haka nan na usulubin yake, ba wai cin mutunci na ba, ba cin zarafi na ba, haka Allah ya yi ni. Don haka ka banne haka, ko kuma wallahi mai ta ɗauki ba daɗi da kai. Sun yi magana akan Farfesa Mansur. Sun yi magana akan Farfesa Mansur cewa muna kausasawa. Da shekara 20 zuwa yanzu wallahi duk wanda ya soki Farfesa Mansur bisa wani abu da ba haƙƙi ba sai an bashi zunubi. In dai an ka so kai ga abin da ba haƙƙi ba sai an bashi zunubi. Missa saboda shi ya sunanta wannan. Duk sunan da kun ka sani babu sunan da bai wa Farfesa Mansur ba. Ya ce mai wadan diga a gare, mallan ɗan a kashe a kawo, kadangaren Madina, babu irin sunan da bai mai ba, kuma duk zan kawo zan sa duniya ta jiya. Don Allah akwai maci mutunci irin wannan? Zan kawo irin kaskancin da yawa izala, duk wani malami na izala Najeriya ba wanda bai ci ma mutunci ba. Ba wani malami na izala wanda bai ce mutunci ba. Yanzu na fara yi muku ishara ne da 'yan siyasa da sarakuna, zan kawo maganganu amma ku yi hankuri, ina gayyata ku jibi don Allah in dai sun kai, don Allah su mai da martani. Ni ko zan hito da abubuwa, ni wallahi ina yi muku rantsuwa da Allah kamar biskin cikin ruwa nika ganin gayyarsu. Don haka abin da ya dame su, Atikun gafa da sun kai ta yaɗa maganganu, takarar da Atiku ya hito abin da sun kai ta cewa in Atiku ya ci zai halatta auren jinsi, wai duk sun mance da sun yi ta mai maganganu. In Atiku ya ci zai sayar da NNPC, kai ni cewa ne Atiku bai cancanta ba, bai wa arewa komai ba, in ka isa zo nuna abin da ya wa arewa. Amma da kaskanci ya cin mai, wai sai gashi ya zo ya yi zaune, ai rubutun da an kai akan Dibaura ba Atiku na ba, ya kori wanda ya yi shi, ya yi kaza. Wallahi in malami ya zamba faɗi ya kaskanta. Wai ho duk cin mutuncin da kun ji ana wa Murtala Bello akan gwamnatan Buwal na dawa da Atiku Abubakar, saboda gwamnatan Buwal ya dan ba da yan kuɗi, kuma saboda ya san wanda kake kima muƙami ya barka haka nan. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar maganin musulunci na Kashful Alil. Cibiyarmu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin zaƙulo ingantattun itatuwa daga cikin littattafan musulunci domin haɗa magunguna ingantattu akan kowace irin larura.
Ina magidanta masu fama da matsalolin mazaƙuta kamar rashin ƙarfi, saurin inzali tare da ƙanƙancewar mazaƙuta.
Cibiyar Kashful Alil sun ƙware wajen haɗa magunguna na matsalolin rashin aihuwa.
Sannan al'umma da dama sun amsa kuma sun samu biyan buƙata 100%.
Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jikin ɗan adam wato HIV, muna ba da magani kuma ana warkewa gaba ɗaya daga cutar insha Allah.
Ina waɗanda suke aikata istimna'i, wato biya wa kansu buƙata, hakan yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli guda 20 a jikin ɗan adam.
Ina masu fama da ciwon zuciya ko cutar hawan jini ko ciwon sikila, duka muna ba da magani.
Ƙarƙashin cibiyarmu ta Kashful Alil mun tanaji ingantattun magunguna domin ƙona matsalar aljanu, iska, sihiri ko sammu. Ko aiki aka maka muna warwarewa da yardan Allah. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai gefen masallacin Yarobawa.
Saman bene, shago mai namba 1.
Sannan a jihar Kano muna ƙarshen gidan zu cikin tsohuwar tasha daidai Outpost Police Station.
A birnin tarayyar Abuja muna Kuje, titin Union Home P&D Plaza.
A jihar Gombe muna nan daidai gadon Malale Birot cikin Ummi Plaza.
Sannan a jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maradi. Sannan cibiyarmu ta Kashful Alil a shirye muke tsab domin tura magunguna a duk inda kuke a faɗin duniya.